Bismillahir Rahmanir Rahim. An sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi na Saurayin Bazawara, wanda a yau muke cikin kashi na uku. Nafisa, me gaskiyar lamarin nan don Allah? Wallahi zuciyata ta kasa hutawa. Jiya ban yi bacci ba saboda wannan tashin hankalin. Me ya same ki cikin dare? Yake ta nishi. Na zo kuma na tarar da ke kina bacci a ƙasa. Na ɗauke ki na ɗora ki sama. Mamaki ne kwanci akan fuskarta. Ta saki baki so take ta yi masa magana, amma kamar wacce aka ɗaure wa baki ta kasa. Kawai sai ita ma ta ji hawayen suna sauka a kuncinta. Daidai lokacin da suka ji ana buga ƙofar, da sauri ta janye daga jikinsa. Ya miƙe ya nufi ƙofar, yana buɗewa ya ga hajiyarsa. Da sauri ya kauce ya bata hanya, gabansa na faɗuwa saboda yadda ya ga tana muzurai kaɗai ya isa ya tabbatar masa da ba alkhairi ne ka ta ba. Shiga ta tana ƙara falon kallo a fili ta ce, "Aljannar duniya, an sai da gonar gado an yi wa ya kaya, za a cuce ni a cuci ɗana." Zamewa Nafisa ta yi daga kan kujerar da take ta ce, "Sannu da zuwa, hajiya." Wata uwar harara ta maka mata ta ce, "Me ke matsiyaciya zalima, ko da ke ba laifinki ba ne, laifin annamiman iyayenki ne da suka lulluɓe kura da fatar akuya suka siyar mana a matsayin budurwar akuya. To wallahi a yau in dai ni ce Binta na haifi Mukutar, sai kin bar gidan nan, sai ya sake ki, dan ba za a gurɓata mu zuriya da 'ya'yan zina ba. Katsewa ya da cewa, "Haba hajiya, ya kike wannan maganar? A ina kika je? Wallahi matata budurwa na aure ta, ni ne na fara saninta." Murmushin takaici ta yi ta ce, "Kai kauce, sha sha sha, kai har ka kai da zan yi magana ka ce min ba haka ba? To wannan ba tarbiyar mu bace. Kuma da kake maganar kai ka fara saninta, in ji wa ya faɗa maka? To ƙarya ne, ɗinki ne, burum burum aka yi mawawa. Da kai wannan mai kyawun aljanin, kyan maciji ne. Tun tana shekara 10 ta san maza, kuma uban cikin jikinta shine ya je har gida ya faɗa min cewa na sanar da kai akwai cikinsa a jikin matarka. Saboda haka ka bi a hankali kada ka illata masa ɗa." Ɗagowa ya kafa Nafisa da ido da take ta faman gulmshekan kuka. Jikinsa yana wata iriyar rawa, zuciyarsa na tafasa. Ya kai mata duka da ƙafa, ta sake fashari kuka ta ce, "Kada ka zarge ni Mukutar, kada ka yarda da ƙazafin nan. Wallahi ban taɓa aikata zina ba, ka yarda da ni ba ni da cikin kowa a jikina." Wani mugun duka ya kai mata da ya sa ta bajewa daidai lokacin da Anta Amina da Nasir suka shigo gidan. Ya ce, "Wannan uban miye a jikinki? Mahaifiyata ce take miki ƙarya ko kuɗin iskan da kuka iskancin da shi ya miki cikin shi ne ya miki ƙarya?" Sake kai mata duka ya da gafarsa. Nasir ya wani kukan kura ya kankame shi ya nuna shi da yatsa ya ce, "Idan ka ƙara taɓa min ‘yar uwa, wallahi sai ka gane baka da ƙarfi. Uban me taimaka da za ka ke dukan ta? Baiwar gidanku ce?" Inda yake maganar da ƙarfin hali a shekarun nasa da basu wuce 18 ba ya sa kowa kallonsa. Ya sake nuna shi ya ce, "Kai ne ɗan iska, kai da uwarka, amma mu jinin Jafar Majarano babu karuwa babu ɗan iska. Saboda haka ka yi duk uwar da za ka yi, amma kada ka kuskura ka ƙara kusantar yayata da wannan ƙazantar." Yana faɗin haka ya juya zai fita. Ya je bakin ƙofa ya tsinkayo muryar Makutar ɗin ya ce, "Da ma ka tsaya kun tafi da ita, saboda ba irin ta nake buƙata ba. Na yanke igiyar aure na ɗaya da ke kanta, ba zan taɓa zama da fajira mazinaciya ba. Uwa uba ta lulluɓo cikin wani ƙato ta shigo min da shi gida. Kai ma namiji ne Nasir, za ka yi aurenta, dan na lura nan gaba kaɗan kisa za ka fara a kanta." Juyawa ya kalli Nafisa da take ta gunsheƙan kuka tana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana kuka mai cin zuciya. Nan da nan ya ƙara hasala ya ce, "Sai me dan ka sake ta?" Na ce sai me? Ka rubuta ka ajiye, komai nisan zamani sai na aure ta. Sai na goge mata wannan taban bakin cikin da ka fara ɗanɗana mata, wawa kawai. Juyawa ya fice a fusace, inda ita kuma Anta Amina tana hawaye ta matsa ta ɗago ta tace, "Ba mu taɓa tunanin haka daga gare ka ba Mukutar. Idan kana son rabuwa da Nafisa akwai hanyoyi da yawa, ba sai kai mata ƙazafi ba. Nafisa yarinya mai haƙuri, tsoronta ma ba zai taɓa barinta ta aikata abin da kake tunani ba. Kuma ni shaida ce Nafisa ta kawo maka budurcinta, amma babu komai, akwai Allah, kuma muna fatan haka ya zama shine mafi alkhairi." Kama ta tayi suka fice da sa ta a mota. Nasir ya da mugun gudu suka bar gidan suka nufi gidansu. Sosai kukan da Nafisa take yake dukan zuciyarsa, don da yake bai taɓa ganin ta a mawuyacin hali irin na yau ba. Sana zuwa gidan ya fakin ya buɗe motar yana huci ya shiga gidan su Nafisa ya fara kwaɗawa iyayenta kira. Baffa ne ya fito ya ce, "Ya aka ne Nasir?" Kallonsa ya ce, "Na rantse da Allah sai na shari'a da ɗan iskan mutumin nan. Ya rasa wadda zai wulaƙanta a duniya sai momina, ya rasa wadda zai wa sharri sai momina. Wallahi sai ya faɗa min, kuma sai ya nuna min uban da ya faɗa masa momina tana da ciki." Wani irin ɗago kai Baffa yana kallon Nasir da yake ta huce kamar zai ci babu. Hajiyar Nafisa da ke saukowa ta ce, "Me kake cewa Nasir?" Kallon ta ya share hawan idonsa daidai lokacin da su Nafisa suka shigo. Da kallo ya koma kanta. Abinka da farar fata, har fuskarta da wani ɓangare na jikinta ya tara jini.
Irin kallon da iyayen nata suke yi mata ne yasa ta sake rushewa da kuka. Daidai lokacin mama ta fito ta nufo ta tana furta, "Subhanallahi, Fisa, me kuma yake faruwa? Me ya kawo ki gida?" Cikin kuka ta zame a ƙasa ta zauna ta ce, "Na rantse da Allah. Na rantse da Allah da ya halicce ni. Ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba sai bayan aure na da Muktar. Amma an ce masa ciki ne da ni a asibiti. Mun je har asibiti biyu. Ɗaya sun ce wata 7, ɗaya sun ce wata 3. Sannan tun jiya da rana wani abu yake faruwa da ni. Da rana na fito na gan shi ya dawo har ya mu'amalance ni. Daga baya kuma sai na ji ana buga ƙofar ɗakina. Sai na ga wannan ya ɓace, Muktar ɗin asalin ya dawo. Sannan haka ma da daddare, kuma da safe yake nuna min ba shi ba ne. Ƙarshe gari na wayewa mama sai ga mahaifiyarsa ta ƙare min zagi ta sa ɗanta ya sake ni. Na shiga uku. Baffa ya sake ni, Baffa don Allah ku ba shi haƙuri. Wallahi ba yanda yake tunani nake ba, baranta na aikata zina ba, shi ma shaida ne akan hakan." Tashin hankalin da iyayen nata suka shiga ba ƙaramin abu ba ne. Babu shiri Baffa ya kira Abba mahaifin Nasir ya sanar da shi abin da yake faruwa. Babu shiri ya shigo gidan suka ɗauke da suka tafi asibiti, duk da sun san cewa wannan ba tarbiyyar 'yarsu ba ce. Suna zuwa aka yi mata duk abin da ya cancanta, aka faɗa musu ba ta da komai. Zuciyarsu ta yi sanyi, amma duk da haka sai da suka sake kai ta wasu asibitocin, aka sake gwada ta, aka tabbatar musu da ƙalau ɗinta, sannan suka koma gida. Haka Nafisa ta ci gaba da zama a gidansu, bata rasa komai ba, amma ba ta jin daɗin gidan. Babban abin da ke ƙara ɗaga mata hankali, duk yanda aka so a samu sulhu tsakaninta da Muktar abin ya ƙi. Ƙarshe shi ma ya sa kuka ya kira da ya ce su haƙura da juna kawai. Hajiyansa ta ce idan ya kuskure ya dawo da ita ba ta yafe masa ba. Ga wata sabuwar masifar da ta sanya ta a gaba, kullum sai ta yi wanka da daddare ko da rana. Haka za ta ga namiji ya zo mata da duk siffar mutumin da yake so, musamman ƙanin babarta Habib ko Muktar. Ya sex da ita sex mai rikita mace, sannan ya fice. Wannan abu yana damunta, amma ta kasa iya furta kowa, kuma duk da haka iyayenta magani suke mata bilhaki, amma abin ya ci tura. An sanar da iyayenta duk abin da ya faru tsakaninta da mijinta sharrin jinnu ne, kuma idan ba raba ta aka yi da shi to ba za su taɓa barinta ta zama aure ba, saboda sun yi mata aure mai wuyar saki, wanda ya aure ta ɗin yana da naci, don ko a cikin jinsin aljanu akwai harashe waɗanda idan har tsautsayi ya sa to komai zai iya faruwa, ba za ta iya zama da bil'adama ba, saboda fatu ne suka iya abin da jinnu zai yi ba. Haka dai ta ci gaba da rayuwarta a gida da na zuwa makaranta, kasancewar dama tana level 200 aka yi musu aure. Nasir kullum shi ne yake kaita, sosai yake ba ta kula, kuma yana ƙoƙarin raba ta da duk wata damuwa. Zuwa lokacin dai yana kan ganiyar tashin balagarsa a duniya, babu macen da yake jin santa da ƙaunarta da kuma sha'awarta irin mominsa. Ya rasa inda zai sa kansa. Gashi masoya sun ƙara yi mata ca'a. Don mata ƙi sauraron su, harkar gabanta kawai take yi. A haka har ta ƙara shekara guda a gida. A lokacin ne kuma Habib ya kunno kai. Hakanan take jin tsanarsa duk da ta san a zahiri din ba shine yake kusantar ta ba. Ya so aurenta, amma Nasir ya ringa zuga ta yana faɗa mata ɗan iska ne. Ba ita yake so ba, jikinta yake so. Ai ko ita ma ta ƙi kashe ƙasa ta ce ba ta son shi. A shekararta ta biyu ne Allah ya haɗa ta da Bashir. Kasantuwar ya yi binciken kwakwafa kanta ya sa bai tunkare ta ba, kai tsaye gida ya zo ya samu Abba da maganar. Abba ya yi farin ciki kwa sosai yayin da ya ba wa Bashir damar zuwa su daidaita. To ita ma bata bashi matsala ba, kasancewar a yanzu babu abin da take buƙata sai aure. Maganin da aka tashi mata tsaye a kai ya sa yanzu sai ta sati 2 har 3 Anwar bai kawo mata ziyara ba, balle ya kusance ta. Ita kuma gashi ta fara saba da namiji, ya horar da ita zumar namiji bata da muradin da ya wuce kasancewa da namiji. To shi ma Nasir wannan dalilin na muguwar sha'awar yayar tasa kuma maminsa ya sa shi dan fara janyewa daga jikinta, saboda ya lura ita har yanzu kallon yaro take masa, ba ta jin kunyar cire kaya a gabansa. In dai da onda skirt da bra a jikinta, ba ta jin kunyar fitowa daga bathroom ɗaure da towel a ƙirjinta don yana guri. Shi kuma hakan ba ƙaramin sanya su a vibrating yake ba. So tare idan ya taso daga makaranta, kasancewar ya samu admission shi ma wata private university da ke garin Abuja, yana da gurinta zai taho ya so ya kwanta a cikinta ya ce, "Momi na, momi na, na zo ki bani nono na sha." Ta sha ta yi dariya ta ce masa, "Har yanzu ban yaye ka ba son, sai ne maka aure sannan zan yaye ka na daina baka nono ka je ka sha na matarka." Ranar ya jima yana tunanin maganar wai ya je ya sha na matarsa. To ai shi bashi da matar da ta wuce ta a duniyar nan, saboda haka waɗannan lintsima lintsiman ƙirjin nata su zai murza ya lailaya sauransa. Nan da nan ta ga idonsa ya canza, nan da nan kuma sai ta ga idonsa ya canza kala yana wani limshe su. Ya matse kafarsa, ta juyo ta kalle shi ta ce, "Tashi ka ka siyo ma ice cream." Ajiyar zuciya ya ja mai ƙarfi, ya juya ya yi da ciki ya ce, "Ina cikin wani hali momina, ki bari na da daidai tukunna." Bata kuma ce masa komai ba, ta ɗauki mayafinta ta fita. Shi kuma ya ta juyinsa yana sukuwa akan katifa har ya samu ya ji zai release, ya balle bottle ɗin wandonsa Ya fito da joysticks ɗinsa mai mugun kauri da tsayi sosai, ya riƙe a hannunsa yana cije leɓe, ya janyo tissue ya ga ya release ɗin a jiki. Sannan ya ajiyar zuciya ya koma ya kwanta ya fara baccinsa. Duk tunaninsa da mafarkinsa na Nafisa ne, gashi kwance a jikinta a cikin gidansa, akan gadonsa, yana lagwagwita ta tare da matsa nononta yana tsotsar su. Haka dai aka sa bikinta da Bashir yana da mata. Ba a sa da yawa ba lokacin Nasir ya je Adama cikin ikon Allah, kuma aka manta ba a faɗa masa ba. Za su yi waya da ita, za su yi komai, yana narke mata da salonsa. Amma Allah ya mantar ta faɗa masa an sa bikinta. Sai da ya rage saura sati ɗaya har an kawo lefe ya samu labari a gurin Jafar. Auka hauka ya kama yi a wayar yana bala'i wai ba a ɗauke shi da muhimmanci ba, shekara 20 ba kaɗan, ai ya kamata a ringa faɗa masa duk abin da yake faruwa, balle akan mominsa. Da ƙyar Jafar ya lallaɓa shi da cewa ya a daren zai taho, aiko asuba bata gama yi fa ya barwa da ma ya taho Abuja. Kasancewar jirgin 7 ya bi gidansu ma ba kowa ne ya tashi ba. Yana zuwa gida jakarsa ya jefar, ummansa ne masa magana amma ko bi ta kanta bai fice. Yana zuwa ya tarar da amarya Nafisa a ƙasa ta fito daga kicin. Yana ta gan shi ya faɗo a hargitse ya sa gaban ta faɗuwa ta ce, "Lafiya Nasir?" Wani mugun kallo ya mata ya ce, "Wato har kin manta wani ɗan iska ya sake yaudar ki zaki aure shi ko? Saboda kana na baki shawara kika yanke wannan shawarar Nafisa, ba zan hana ki ba amma ki sani kin zalunce ni kuma sai Allah ya saka min. Me yasa momi? Me yasa kin san zaki ringa nesa da ni zaki ke sabar min da kanki? To ki sani idan na mutu ke ce sanadi." Yana faɗin haka ya juya ya fice, ta saki baki tana bin sa da kallo. Har ya ɓace wa ganinta, ta taɓa baki ta ce, "Yaro baka da hankali, wato kai sai na ki aure, Jamila har ta haihu, ni ina nan bana tsuntsu bana a tarko." Juya ta ta shige ɗakin ta ta ci abincin ta ta fita, ita da ƙawarta Maryam suka tafi gyaran jiki. Tun daga ranar bata sake saka shi a idonta ba, ashe sake haɗe kayansa ya bar Abuja gaba ɗaya akan ciwon idan an gama bikin ya dawo, saboda ji yake kamar zuciyarsa za ta fashe ganin da ake ta bidiran auren da mominsa. Sati guda aka yi ana biki aka kai amarya gidanta. Tun a daren farko aka samu matsala, dan duk yanda ango ya so ya huta da amaryarsa abin ya gagara. Haka suka kwana suna abu ɗaya, abar tashi ta ƙi ma tashi balle ya sa ran za ya shiga ya yi zabari. Kwana ɗaya biyu har uku ya koma gidan matarsa, yana zuwa kuma ya ci gaba da harkokinsa da farin cikinsa ya dawo gidanta. Suka fara wasannin su, ana zuwa matakin ƙarshe abin ya ƙi. Ranar har kuka ta yi masa saboda Allah ya sani a mugun masa take, shi kansa tsananin buƙatar ta yake yi. Kai tafi tafi har sati 2 nan fa suka fara jin haushin juna. Ita tana ganin dama ya san ba shi da lafiya aure ta, shi kuma yana ganin matsalar ta ci. A cikin sati na huɗu ne tana gyaran falo kawai ta ji mai gadin gidan ya sallama. Ta amsa, ya durƙusa ya gaishe ta. Ta amsa ya miƙa mata wata takarda ya juya fice. Buɗewa ta ta fara karantawa. Ki haƙuri Nafisa, Allah ya sani yana son ki amma son da nake miki ba zai bari na cutar da ke ba. Nafisa, na kasa biya miki buƙatar ki, wadda na sani kina da ita, kin fi ni buƙatar abin, don da ke baki da wanda zai biya miki sai ni. Wanda dalilin yasa na yanke shawarar baki dama ki je ki samu wani, ƙila shi zai iya, tunda ni na kasa. Ni Bashir Kabir Malumfashi na saki matana Nafisa saki ɗaya. Idan ta sami miji ta yi aure, wallahi na saki na ina kuka, kuma shi ne ya fi alkhairi fiye da faɗawa ta cikin wani yanayi da Allah zai fushi da ni. Ai bata san sanda ta zube a gurin ba, jikinta yana rawa ta saki wata muguwar ƙara da sauri ta rufe bakinta ta kifa kanta da kujera ta saki wani marayan kuka tana salati tare da maimaita kalmar shahada. Duk yadda ta so ta iya daidaita nutsuwarta ta kasa, miƙewa ta fara haɗa kayanta a jakarta. Tana kuka har ta gama ta ja jakar ta fito ta sa a sabuwar motarta da ya siya mata a matsayin sadakinta. Tana tafi tana kuka har ta je gida. Ta yi fakin daidai lokacin Baffa yana fitowa da alamun fita zai ya ga tsayawar mota, sakin baki ya cike da tunanin waya cikin motar. Ganin ba a fito ba ne ya sa shi yin gwandun balar nufar motar. Ya sanya hannunsa ya buɗe, gabansa ya faɗi ganin tilan ‘yar tasa a ciki, ta kifa kanta jikin sitiyari sai jan numfashi take. Zama ya a gefenta ya ɗauko fuskar ta ya sa hannunsa ya share mata hawa idon ta ya ce, "Shi ma ya sake ki ko Nafisa?" Daga kanta ta faɗa jikin mahaifin nata ta sake fasha da kuka ta ce, "Me yasa kaddara ta ta zo a haka Baffa? Me yasa aure ya ƙi karɓa ta Baffa? Na haƙura da aure wallahi ba zan." Rufe mata baki yayi da sauri yana girgiza mata kai ya ce, "Zaki kuma zaki ji daɗin sa, zaki alfahari da haka wata rana, duk abin da ya sami ki da sanin Ubangiji Nafisatu. Allah yana tare da bayansa masu haƙuri da jure ƙaddararsu waɗanda koyaushe suke miƙa lamarinsu gare shi." Haka ne ya ringa rarrashinta har ya samu ta shiru, ya kama hannunta suka fito suka shiga gidan, ya kira Bashir ɗin ya tambaye shi abin da ya zafi. Bai ɓoye mishi komai bai zaine masa, to shi ma bai takura ba, ya addu'ar Allah ya sa haka tafi alkhairin. Satin ta uku a gida ba ta zuwa ko ina saboda ba ta son mutane su fara mata wata fassara ta daban. Amma duk da haka bata tsira ba sai da suka fara surutun. Shi kam Nasiru da ya samu labarin mutuwar auren nata bai san me ya ji ba, shi dai bai baƙin ciki ba bai kuma farin ciki ba.
Kuma bai dawo ba sai da ya wata 2 bayan mutuwar auren nata sannan ya dawo. Duk da Bashir bai ɗora mata idda kanta, ko makaranta za ta sai ta sa niƙab har ta gama cika wa'adin iddarta. Tsakaninta da Nasir sai gaisuwa sai kallo, saboda sosai yake jin haushinta, gani yake duk ita ce take jawo kanta. Da ya ce kada ta yi auren, da ba ta yi ba ai da hakan ba ta faru ba. A lokacin ne kuma ta gama haɗa digiri ɗinta da sabis da komai. Abba ya sama mata aiki a gurin aikin ta nema ta haɗu da Hussein ɗan Bauchi, amma mazaunin Abuja. Ya fara yada manufarsa tana zalliya saboda gaba ɗaya aure ya fita kanta. Musamman yanzu da suka daidaita da son ɗinta yake ƙara cusa mata kin auren a ranta. Aiko ta hau ta zauna daram. Su biyun da suke neman ta, uncle ɗinta Habib da Hussein, kullum cikin fito mata da wani sabon salo suke. Yanzu kwata-kwata Anwar ya daina zuwan mata ko a mafarki, amma ya sake shigar ta ya ninka mata sha'awarta. Ba ta da wani buri da ya wuce ta ji ta a ƙasan namiji, wanda dalilin ya sa kawunta ɗin ya samu dama sosai. Idan ya zo suna zance a mota ya ta lalube ta tana jin daɗi, kai har ta kai sun fara aikata fasikanci. Tun karin farko ta raina shi saboda baya da kayan aikin da za su gamsar da ita. Shi ko yanda ya dandana ta ya ji zumarta ya ƙara leƙe mata, duk abin da ta ce tana so yana rawa jiki yake mata. Amma abin da yake bashi mamaki, duk lokacin da suka yi sex kuka take tana tubarwa Allah, tana yi masa Allah ya isa. Haka dai aka ci gaba da tafiya aka duk inda ta kai da son gujewa haɗuwarta da Habib ta kasa. Hakan ne yasa ta yanke wa kanta gara ta yi auren. Wannan karin ko taro bata shirya yi ba, haka nan aka ɗaura auren da daddare. Suna ta jiran motar ɗaukar amarya shiru shiru wajen 9. Sannan Abba ya kira Hussein ɗin ya ce masa amarya fa ta shirya, ko ake jira? Ba su ji me ya ce ba, sai kawai gani suka yi Abba ya zube a kujera yana faɗin "Allahumma ajirni fi musibati wa aklimni khairan minha." Kallon sa suka yi da sauri ya ce ya sake ta saki uku. Ita da Nafisa bata gama jin abin da zai faɗa ba ta yanke jiki ta faɗi. Nasir da yake shigowa ya taro ta da sauri ya rungume ta yana kuka ce, "Wallahi kin gama aure a waje Nafisa. Allah ya tsine irin wannan aure in dai shine aure Nafisa, kada wannan bakin cikin ya sake haɗe zuciya kwana kusa zaki aure ki rayu da mijinki, kin ji?" Daga ta ya cak ya shiga da ita ya kwantar da ita a gadon ya zauna gefenta yana ta share hawaye. Miƙewa ya ɗauki ruwa ya ringa shafa mata fuska. Ya sare mata mayafinta ya zuba a ƙirjinta ido. Yana jin wani irin shauƙi da sha'awar ta kasancewa da ita bai san sanda ya ɗora bakinsa na kan natan ba. Ya fara ƙoƙarin tura harshensa cikin bakinta. Ganin ta motsa ne ya sa shi gyara zamansa ya ci gaba da yi mata fifita. Haka Hajiya Juwara mahaifiyar Nafisa ta shigo ta tadda su. Ta karɓa maficin ta ci gaba da yi mata fifitar. Ya tashi ya fita sanye yana ji a ransa lokaci ya da ya kamata ya bayyana wa mamin tasa sirrin da ya daɗe narke a zuciyarsa game da ita. Ya san matsala ɗaya da zai samu shi ne iyayensa za su ce ya ƙanƙanta da aure. Fisa ta girme shi, shekara 20 yake da yan watannin da ba su wuce 3 ba, ita kuma tana da 26 da yan watanni. Ya sani dole akwai aiki a gabansa. Dole ne wannan karin ya tsayar daka wajen ganin ya mallaki yayar tasa a matsayin matarsa. Ci gaban labari, firgita ya dawo hayyacinsa daga flashback ɗin da ya tafi. Ya sauke idonsa da suka kaɗa suka jazura akan yarar tasu Amina da take zama kusa da shi. Ta riƙo hannunsa ta ce, "Me yake faruwa ne autan dangi? Ina momin taka yau na ganka kai kaɗai?" Fasali ya ja ya sauke ya sharshe gwamnan da ya karyo masa ya ce, "Takanas saboda ita na taso na zo gurin ki Anti Amina. Ina cikin matsala, zuciyata da gangar jikina sun gaji da azabtuwa da soyayyarta da na gini na rayu a cikinta. Aure nake son yi anti." Ɗagowa ta da sauri ta kalle shi a firgice ta ce, "Aure? Au me? Au me kace Nasir? Me kake cewa da ni ne? Wa za ka aura?" Ɗagowa idonsa a bushe da rashin kunya ya ce, "Aure na ce miki anti. Wallahi idan ba a bar ni aure ba, komai zai iya faruwa da ni. Kuma duk duniya babu mace da nake so su yi momina. Ita nake so kuma ita zan aura." Salati Anti Amina ta ɗauka ta ce, "Eh lallai baka da hankali Nasir. Nafisa fa ka ce, ha ha ha, amma dai kai ma ɗaukar da ba gamo ne kake da shi. Ina zaka kai Nafisa? To wai ma kai me yayi maka zafi da zaka ce aure zaka yi? Kana ɗan mai tsitsinka da kai. Haba Nasir, yaushe ma ka taso da har kake neman ƙonewa yaro ƙanƙani da kai ka ɗauko wannan gingime miyar maganar?" Katse ta ya fusace ce, "Dakata Anti Amina, kada ki ƙara ce min yaro, saboda wallahi ko ke aka bar da ke sai na iya da ke, bare Fisa da ta rayu da ƙaunata a ranta." Durƙushewa ya idonsa ya ciko da ruwa ya riƙe hannu Amina ya ce, "Na roƙe ki da girman Allah ki sa baki a maganar Nafisa, tana jin maganar ki kuma Baffa ma yana jin shawarar ki. Wallahi idan na rasa ta wannan karin to za ku rasa ni kuma." Muryarsa ce ta yi rauni ya kifa kansa jikin kujera yana sauke ajiyar zuciya. Gaba ɗaya yaron ya gama tsorata Anti Amina, wai aure zai idan bai ba akwai matsala. Har wani faɗa mata yake shi ba yaro ba ne, wai ko da ita aka bar shi zai iya. To masu sauraro, bara mu dakata nan. Ƙaƙa ƙaƙa. Shi iya Nafisa za su aminta su aura mishi ita?
Haka zalika kuma Amina za ta mara masa baya. To dai za mu je yadda za ta kasance a kashi na huɗu kenan. Ko da ku kasance mai danna subscribing wannan ba su danna ba, a taɓa liking, a latsa alamar ƙararrawar sanarwa. A danna sharing wayanwa. Muna godiya matuƙa gaya da kasantuwarku a cikin wannan tashar ta Sabuwar Mujalla. Bisalam, mun gode.